Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha wadda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku a kai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan ‘ya'yan da kuke gani, ɗan ƙumasu. Macen da ta buɗe take so ta matse gabanta za ta yi amfani da shi. Macen da ta buɗe take so gabanta ya matse sakamakon haihuwa ne, sakamakon sanyi, don shi ma yana buɗe mace, ko kuma sakamakon accident, ko kuma sakamakon an mata tiyata tana so ta matse gabanta, wannan shi ne ɗan ƙumasu. A duniyar Islamic medicine da duniyar herbal medicine an san cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke taka rawa wajen matse gaban mace kuma ya sa ta koma gam cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Wannan ɗan ƙumasun kun gan shi? Ɗan ƙumasu yana matse mace sosai, ya sa ta matse gam ta koma, ya zamana duk wanda ya kusance ta zai ji cewa eh lallai ta ƙara matsewa. To zai iya amfani da wannan ɗan ƙumasun domin ya ga, za ta iya amfani da wannan ɗan ƙumasun domin ta ga ta matse gabanta cikin sauƙi ba tare da ta sha wata wahala ba. Ana nan kuma ana sai da shi a Islamic center ne, gurin masu kayayyakin ganyayyaki ne, gurare da yawa dai in kika tambaya, in dai masu kayan ganye ne da masu kayan Islamic, kika ce a baki ɗan ƙumasu, za ki ga an baki ‘ya'ya masu kama da wannan ‘ya'yan da na nuna muku. Wannan ‘ya'yan da na nuna muku, kun gan shi? To yanda za a yi shi ne, idan aka samu wannan ɗan ƙumasun sai a daka shi ya yi gari. In aka daka shi ya yi gari, in aka daka shi ya yi gari, sai mace ta ɗibi cokali ɗaya, ta samu ruwa kamar buta lamba 1, sai ta samu ruwan ɗumi a buta lamba 1, sai ta zuba wannan garin ɗan ƙumasun cokali ɗaya. Idan ta zuba garin ɗan ƙumasun nan cokali ɗaya a ciki, sai ta kaɗa ruwan, ta kaɗa ruwan sosai, sai tana amfani da wannan ruwan tana kama ruwa. A misali kin dafa da safe, to zai kina kama ruwa, ki wuni kina kama ruwa da wannan ruwan, ki wuni kina kama ruwa. Idan a ce mijinki zai neme ki a wannan daren, to tun a wannan daren za ki fara gane cewa amfanin ɗan ƙumasu da kuma yanda yake tasiri wajen magance irin wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.